Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Fyaɗe biyu kashi na biyar. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da sake kasancewa da ku a ci gaban wannan labarin naku wanda Fauziya Tasi Umar ta wallafa, yake zuwar muku a Taskar Hausa Novels. Idan kai kuke baƙuwa ce a tashar mu, ku daure ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya, sai ku biyo mu masu sauraro. Wanka ta shiga, sai da ta zo fitsari ta gane ba ta da wayo. Ashe duk haukan da take yi miki ne sosai a jikinta. Fitsari ya gagare ta, da ƙyar yake fita, ga wata azaba kamar ranta zai fita. Tana gunjin kuka tana yarfa hannu, ta zame a banɗakin tana girgiza kai tana kukan azaba. Rafiq ya shigo ɗaukar wayarsa, ya jiyo shekar kukanta a bathroom. Ya kai bakin ƙofar zai buɗe, sai kuma ya fasa, ya tsaya yana cewa, "What is going on? Why are you crying?" Bata iya bashi amsa ba kuma bata iya tashi ta taimakawa kanta ba, sai da ya magana ya gaji sannan ya buɗe bathroom ɗin. Ya shiga ya isa da gudu gurinta yana kallon yadda take murƙususu riƙe da mararta, ya ɗaga mata hankali ya ce, "Me ya samu mararki?" Bata san ma yana yi ba, azaba take ci ba ta kaɗan ba. Duk da yanayin da ya ganta ya sa shi cikin wani irin yanayi. Hakan bai hana shi taimaka mata ba, ya ɗago ta jikinsa, ga mamakinsa sai ya ga jini yana fita daga gabanta. Ya zaro ido ya ce, "Blood, me ya kawo jini kuma?" Ɗago idanunta ta zuba shi akan fuskarsa, cikin shaƙewar murya ta ce, "Ina jin kamar ana zuƙe jinin jikina ne, ba zan kai gobe ba. Umma Jummai, Umma Jummai, Yaya Ruma." Da wannan kanta ya karye ya fara jijjiga ta yana kiran sunanta. Duk da cewa bai fahimci komai a maganganunta ba, domin kwata-kwata bai iya Hausa ba, amma ya fahimci duk abin da take faɗa yana da muhimmanci, kuma yana da alaƙa da abin da yake damunta. Miƙewa ya da ita a jikinsa ya sanya ta a bathtub, ya yi mata wanka, ya ɗago ta, ya sa mata kaya, duk ya ruɗe, tsoronsa ɗaya kar a ce masa ta mutu. Lambar sashen agaji ya kira ta otal ɗin. Ya sanar da su yana buƙatar likita kasancewar otal ɗin babba ne. Nan da nan sai gashi an turo su, suka buƙaci a sanar da su me ya faru. Nan ya yi musu bayanin komai amma ya ɓoye musu cewa fyaɗe aka yi mata. Ya sanar da su a daren amarcinsu ne tsautsayin ya faru. Sosai likitocin suka rufar mata bayan sun mata duk abin da ya dace. Ita mace a bi ta a hankali har ta saki jiki. Idan aka riga aka ɗaura aure ta zama taka halal. Da an bi ta a hankali da yanzu ba ku shiga wannan wahalar ba. Jinjina kai ya sallame su suka tafi, ya zauna ya zuba mata ido yana kallonta. Shi dai Allah ya jarabce shi da tausayin yarinyar. Numfasawa ya kwanta a gefenta yana kallon fuskarta tana baccin da aka sanya ta. Da haka shi ma bacci ya ɗauke shi. Bai sanya aka yi ba, shi dai ya farka ya ganta a jikinsa. Ya rungume ta tsam a ƙirjinsa, ya ɗan janye da sauri yana jin yadda mararsa take ciwo. Malahuɗinsa ta miƙe car kamar za ta cire. So yake ya kwantar da ita ya kasa, da ƙyar ya shiga bathroom ya samu ruwa mai ɗumi ya watsa mata, ta sake tsalle ta miƙe. Ya nemi guri ya zauna cikin tashin hankali yake tambayar kansa shin wani irin headquarter ya ciwo kansa ne. Daga ɗanɗana abu bai ma gama fasa garɗinsa ba. Antenarsa ta ƙi masa biyayya, alwala ya fito ya tada sallah, cikin sallar ya ji motsinta. Ya idar ya isa gare ta tare da kunna hasken ɗakin. Ya zauna a gefenta ya kamo hannunta ya ce, "Yanzu ina ne yake miki ciwo?" Buɗe idanunta ta yi a kansa, shi ma ita yake kallo, hawaye ziraruwa idanuwanta. Ta buɗe bakinta ta ce, "Ina jin kamar ana caccaka min allura a gabana. Don Allah ka duba min me a wajen." Saurin kallonta idanunsa ya kaɗa ya yi ja ya ce, "Ni a'a fiya, za ki ji sauƙi, ki yi haƙuri." Kawar da kai ta ya taimaka mata ta tashi, idanunsa kan ƙirjinta. Shi dai a rayuwarsa yana son na shanu sosai, ji yake kamar ya ta sha mata su. Kasancewar ba sallah za ta yi ba ya sa shi taimaka mata ta yi brush, ya haɗa mata tea, ya zauna yana ba ta tana sha tana kallonsa. Kyakkyawan mutum son kowa sai rashin hali da tarbiyya. To wai shi malam ina ya san shi har ya yo hayarsa kawai don ya yi mata fyaɗe? Idan ta tuna da wannan abu da ya dame ta ba ta sanin sanda kuka yake ƙwace mata. Shi kan bai iya rarrashi ba. Gashi shi ma buƙatar rarrashin mandiyarsa take. Da wannan ya tashi ya nufi bathroom ya kashe gulab ya ɗauki sabulu ya goga a hannunsa. Sai da ya kumfa sannan ya kama malahuɗinsa ya fara wasa da ita. Burinsa kawai ya samu ta kwanta marasa ta yi masa sauƙin ciwo.
Ya jima a bathroom ɗin yana wasa da kansa sai da ya samu ya fitar da abin da ya dame shi. Sannan ya ji dama ya yi wanka ya fito. Ya iske ta a ƙudundune da alamar bacci ta koma. Shi ma kwanciya ya a bayanta. Ta zabura za ta janye, ya riƙo ta ya shigar da ita jikinsa, ya ɗora bakinsa a kunnenta yana tsotsa, yana lumshe ido. Cikin murya mai rauni ya ce, "Oya, go sleep." A duk sanda ya shigar da ita jikinsa, rasa ƙarfi take yi kowanne. Haka ya ci gaba da shafa bayanta zuwa tudun mazaunanta, yana ci gaba da tsotsar kunnenta tare da hura mata iska a cikinsu. Ba ta so, sai dai ba za ta iya wani motsi ba. A haka har bacci ya ɗauke ta cike da tashin tsikar jiki, shi ma baccin ya rungume da ita a jikinsa. Kiran wayarsa ne ya tashe shi, yana dubawa ya ga lambar mahaifinsa. Ya ja wani dogon tsaki, a duniya babu mutumin da ya tsana irin Sheikh Nadir. A fusace kuma a zafafe ya ɗaga wayar yana shirin magana. Nadir ya ce masa, "Ka sace wa Sheikh Hashim ɗiya, ka maida mai." Shiru ya da rashin sanin me zai ce, ya ji Sheikh Nadir ya ce, "Ba zan biye wa shirmanka ba bunayya, saboda haka na karɓar maka auren wannan yarinyar da sharaɗin duk wanda ya shiga mahaifarta zai zama rabon ƙungiya. Ina nufin za ka rayu da Rafi'a a matsayin matarka, haka shine ƙungiya ta zartar a kanka. Sakamakon zunubinka na kisan Bilal da kuma sace wannan yarinyar da aka so samar da jaririn da za a yi amfani da shi wajen ba wa ƙungiya kariya a jikinta. An tsara mahaifinta ne zai mata ciki, abin ya faskara. An koma kai da Bilal ku samar da gaurayen maniyyi a mahaifarta, a samar da ɗa, kai baka yi ba kuma baka bar Bilal ya yi ba, ƙarshe ka kashe shi. Shugabancin ƙungiya ya yanke maka wannan hukuncin ne, sannan a duk sanda za ka kusance ta sau biyar, to uku ya kasance ta duburarta ne, biyu ta gabanta, wannan shine iya adalcin da ƙungiya za ta yi maka. Idan kuwa ka ƙi aikata yadda aka umarce ka, da kai da ita duka za ku rasa rayuwarku bayan kun azabtu da ciwuka maras magani. Za a yi ta zuƙar jininku ana ba wa Big Mother tana sha har ku mutu a wulaƙance, in kunne ya ji jiki ya tsira." Tun da Nadir ya fara maganar zuciyar Rafiq take bugawa da ƙarfi, a farko har yana jin wata nutsuwa. Da ya ji an ce da halal ɗinsa yake kwance, amma kuma yanzu sai ya ji wani rauni na shigarsa. Zuciyarsa na karyewa, abin da tun da yake bai taɓa yi ba kusantar mace ta dubura, yanzu kuma shi aka umarce shi da ya tashi ya yi, ya dafa kansa yana kallon yarinyar. Da sannu a hankali iyayensu suka ɗaura ɗamarar daidaita musu rayuwa. A hankali ya zame a gadon ba tare da ya fahimci abin da yake aikatawa ba. Ya rushe da kuka na tashin hankali yana furta, "Ya Allah, ya Allah, ka kawo mana taimako a wannan rayuwar da muka kasa gane ina za mu je a cikinta. Allah ka cire min sha'awa, ita ma kar ta ji har sai mun samu mafita." Miƙa ta ta tashi da sauri ya isa gare ta, ya tsaya ya sake zuba mata idanu cike da mamakin yadda ya ga tana buɗe idanunta a kansa. Haka kawai ya samu kansa da yi mata murmushinsa mai tsada cike da sanyin jiki, ya ɗago ta ta jingina da fuskar gadon. A sanye ya ce, "Mata sannu." Limshe idanunta ta yi tare da kawar da kai daga kallonsa. Ya kalli kansa sosai da mamakin yadda ta watsar da shi, can ya sauke numfashi ya ce, "Ki ci abinci." Yana maganar yana nufar falo, ya haɗo musu kayan abinci ya ijiye, ya shiga bathroom ya yi brush. Ya zo da nufin kama ta ta je ta yi brush, ta kauce cikin rawar murya ta ce, "Don Allah ka daina taɓa ni." Janye hannunsa ya kawai ya zuba mata ido, a ransa yana rai ko ita wace iri ce oho da ba a mata gwaninta. Stool ya janyo ya zauna, ya ɗauki tea da ya haɗa mata ya kai mata bakinta, ta kawar da kai, ya zuba mata ƙananan idanunsa fuskarsa a haɗe, ya kuma kai mata bakinta ta kuma kawar da kai. Ɗan gajeren murmushi ya tashi ya koma kusa da ita ya zauna, ya kurɓi tea ɗin, ya kurɓi tea ɗin ya ajiye, ya kamo ta ta yi saurin gimtsa bakinta, ya sanya hannu ya damƙi na shanunta, ta buɗe baki za ta yi masa tsiwa, ya haɗe bakinsu guri ɗaya ya ɗura mata tea ɗin, ya kuma ƙi sakin bakin nata sai da ta haɗiye sannan ya sake ta. Ta yi baya tana matsar ƙwalla ta ce, "Ni kam wallahi Allah ya isa wannan ƙazantar da kake sa ni ina shan yawun bakin ƙaton fasiki." Rufe mata baki ya, idanunsa sun fara sauya, ya ce, "Ba kowace kalma ya kamata ki ringa faɗa min ba, ko ba komai ya kamata na ci arzikin." Shiru ya yana kallon idonta, ta galla masa harara ta ce, "Kai ma ka ji kunyar kanka, yo ai baka da arzikin da za a ci ne, shi yasa kai shiru, ƙazami kawai." Cije lips ɗinsa ya, kalmar ƙazami tana masa ciwo, wato ya kamata ya ɗan nesanta kansa da yarinya tunda yanzu ya tabbatar babu mai kawo musu farmaki, domin idan ta ci gaba da jifansa da waɗannan mulamulan kalaman tsab zai iya sabauta ta. Ko kaɗan bai ɗaukar raini da wannan ya miƙa mata tea ɗin, ya miƙe ya ce, "Ki sha, sannan in baki shawarar kada ki ƙoƙarin guduwa, ba za ki taɓa tsere min ba, sai ma jefa kanki a halaka da zaki."
Yana faɗin haka ya fice daga ɗakin ba tare da ya kulle ba. Ta miƙe ita ma tana tattale ƙafa. Ta baro ɗakin ta dawo falo, sai da ta jima tsaye a falon sannan ta buɗe ƙofar ɗakin ta fito. Gabanta ya faɗi ganin shi tsaye rungume da hannunsa yana waya, da alamar wayar tana masa daɗi kuma ta ɗauki hankalinsa. Lura ta yi kamar bai ganta ba. Hakan ya ba ta damar nufar hanyar da za ta fita daga saman da sanda. Ji ta ya riƙe hannunta, ta tsaya cak, ya tako gabanta yana cewa, "Ki yi haƙuri, ƙarshen watan nan zan dawo. Na samo mana ƙarin abokiyar rayuwa ma kamar yadda kika taɓa buƙata. Ina fatan za ki taya ni kulawa da ita." Yana faɗin haka ya kashe wayar tare da maida ta aljihunsa, ya kama hannunta duka biyu ya ce, "Na kasa tafiya ko ina na barki Rafi'a, kamar ya kamata ki bani dama, mun yi wannan alkawarin da ke tun jiya." Juyowa ta ce, "A'a, ba mu yi wannan alkawarin da kai ba." Lumshe idanunsa ya ce, "Okay, ki koma ciki, kar ki kuma ƙoƙarin guduwa, ba za ki taɓa gujewa ƙaddararki ba. Kowane bawan mutum yana rayuwa ne akan tsarin ƙaddararsa, ki bi a sannu." Daga haka ya kama ta ya shigar da ita ɗakin ya kulle, ya ɗauki remote ɗin ya fice, ya kulle ta a ciki, ta koma ta zauna kawai ta zuba uban tagumi. Ta rasa me haɗinta da shi da ya takura wa rayuwarta. Yini tai tana aikin kuka yanda ya bar abincin. Haka wajen ƙarfe 3 ya dawo ya tarar da shi, mamaki ya cika shi. Wato yarinyar da alama tana da kafiya da taurin kai. Zuba mata idanu ta koma ƙarshen gado ta wani takuri. Ya jinjina kai, a rayuwarsa bai son gardama, sai dai ya rasa kuzarinsa na mazantaka tun lokacin da ya zama silar lalata mata rayuwa. Ya zai ba zai iya tursasa mata ba. Ajiyar zuciya ce ta dawo da shi hayyaci, ya haura gadon ya kamo ta, ya haɗe hannunsu cikin sanyin yanayi ya ce, "Ko me zai faru ki daina zama da yunwa, ba na iya jure ganin duk wanda Allah ya sa yake ƙarƙashin kulawa ta cikin yunwa, ba zan iya kallon haka ba." Yana magana yana ɗago kanta, ta kwantar da kan nata a kafaɗarsa, ta rushe da kuka tana cewa, "Yanzu ne shi kenan a haka zan rayu? Wai ina aka taɓa keɓe mace da namiji kuma a ce so ake su rayu cikin aminci? Ni dai ba zan iya ba, don Allah ka mai da ni garinmu na rayu yadda na saba rayuwa, ina kewar mahaifiyata. Na san har yanzu ba ta san halin da nake ciki ba." Ɗago kanta ya ɗora bakinsa saman nata ya fara aika mata da wani hot kiss mai azabar kashe jiki. Gaba ɗaya ya sanya jikinta ɗaukar sanyi, wata kasala na saukar mata. A hankali ya zamar da ita a gadon, bakinsu yana haɗe. Tun jiya ya fahimci weak point ɗinta bakinta ne. Ci gaba ya da murza tsakiyar hannunta ya saki bakinta, ta janye a hankali, tana ƙoƙarin janyewa ya sake shigar da ita jikinsa, ya kai bakinsa daidai kunnenta ya ce, "A duk duniya mahaifinki ne kawai ya san kina raye a duniya. Shi kuma ya sanar da duniya kidnappers ne suka sace ki, suka kashe ki, har ma ya nuna musu gawarki. Ya tabbatar musu da sun binne ki a can. Yanzu duk duniya ni kaɗai nake mallakin ki, ni kaɗai ne Rafi'a." Kanta ya gama kullewa, wannan ya hana ta iya sarrafa harshenta don furta wata kalma da za ta zama waraka ga kuncin da take ji a cikin zuciyarta. Ta ji ya ce, "Me yasa ba za ki kwantar da hankalinki ba? Ki bani damar nema mana mafita a natse ba. Kin san da ina da burin cutar da ki, ba zan ɗauki kasada na ɗauko ki ba, cikin ƙila wakalar rayuwa na ɗauko ki don ceton taki rayuwar. Idan muka nutsu za mu samu mafita. Sannan ɗazu aka tabbatar min da saboda sace ki da na yi, hukunci na shine aurenki." Wata firgita ta ta miƙe zaune, ya yi mata murmushi yana shafa kasumbarsa. Za ta yi magana ya rufe mata baki da hannunsa ya ce, "Ina da mata a ƙasarmu, ƙarshen watan nan za mu tafi can. Zan haɗa ku, ina ganin za ki fi samun nutsuwar zama a can sai dai." Ɗago fuskar ta ya ce, "Ki amana ce gare ni, zan yi iyakar yina na ga kin rayu cikin aminci. Zera matata ce, amma ba na buƙatar kowace irin mu'amala a tsakaninku. Na sani ita za ta so haɗa mu'amala da ke don cimma burinta, to ba na son kowace irin alaƙa tsakaninku." Ƙasa ta da kanta yana juyawa, jin komai take yana zuwar mata baibai, kamar ba rayuwar mutane ba. Jita ya janyo ta jikinsa ya kwantar da ita a ƙirjinsa yana shafa bayanta. Ya ɗora bakinsa bisa wuyanta yana lasa a nutse, cikin sarƙewar murya ya ce, "Ni kaɗai na zo, gashi na same ki, yanzu me zaki bani daren amarcinmu?" Tura shi ta ce, "Wallahi ba na so kake taɓa ni, zuciyata ƙunci take." Zuba mata ido gabansa na faɗuwa, ya ɗauki wayarsa da ke ring ya kara a kunne. Ya miƙe da sauri yana amsa wayar ya fice. Ta sauke ajiyar zuciya tare da sake kwanciya, ta ɗora da kukanta. Yini ta yi a kwance, ga yunwa tana damunta, ta kasa tashi ta ci abinci. Kanta na ciwo sosai, ga zazzaɓi, gashi har yanzu ba ta jin daɗin jikinta, har yanzu ciwo ƙasanta yake yi mata. Da wannan ta yanke shawarar dole ita ma ta taimaka wa kanta, ko da da gasa gurin ne da ruwan zafi.
Tashi ta yi ta shiga bathroom, ta haɗa ruwan ta shiga, tana jin yadda yake ratsa ta da azaba sosai. Haka ta daure ya salamce, ta kuma haɗa wani, shi ma sai da ta ji ya yi sanyi sannan ta yi wanka sosai, ta ji daɗin ƙasanta, ta ji ƙarfin jikinta. Tana fitowa ta ɗauki wata riga, ita ma iyaka gwiwa ta saka. Tana buɗe kayan ta ga har su pant su bra, ta ji daɗi, ta shirya kanta tsaf. Ta zauna ta buɗe abincin da aka kawo mata ɗazu. Jollof rice ce ta wadatu da kayan haɗi, sai pepper soup na naman rago da kuma lemuka. Ta zauna ta ɗan tsakuri abincin, ta ci farfesun sosai don rabonta da farfesu ta mamanta. Malam sai dai ya siyo abinsa ya ci a ɗaki, ba zai iya ba su ko da siɗi ba. Tana tsaka da cin abincin ya shigo, ya ji daɗin ganin ta sadu da ta sallama. Ya zauna tare da ajiye kayan da ya shigo da su, ya dafa kuncinsa yana kallonta. Ta ɗago ta kalle shi, ta kawar da kai, ya sauke numfashi tare da yin murmushi, ya ja abincin da ta bari ya fara ci shi ma. Bai ci da yawa ba ya fara fito da kayan da ke cikin ledar da ya shigo da ita. Wasu irin abinci ne irin nasu na Larabawa. Ya buɗe ya fara ɗiba ya kai mata bakinta, ta kawar da kai. Ya yi murmushi ya ce, "Yaushe za ki daina maida min kulawa ta gare ki ne? Idan baki saki jikinki ba, kanki za ki cuta Rafi'a, ba Rafik ba. Ni matata ba ta mu'amala da kowa sai ni kaɗai. Ni ne ƙawarki, ƙaninki, mijinki, komanki. Ki sawwaƙe wa zuciyarki ta hanyar sakin jikinki da wanda aka zaɓa miki rayuwa da shi. Ki saba da ni don ra'ayin kanki kafin ki saba da ni don dole." Tsaki ta ta miƙe ta haura gadon ta kwanta, ya bi ta da kallo, a ransa yana raya wato yarinyar bata san waye shi ba. Sai ya fara goge mata hadda. Dole ma sai ya yi yanda zai yi kafin su koma Dubai ta saki jikinta da shi. Bai burin su tafi can a wannan yanayi, ya sani idan bai ja ta a jiki ba akwai matsala, domin kuwa tabbatar rayuwarta cikin aminci shine. Tsam ya cire hannunsa daga abincin ya tattare ya yi gefe da su, ya kulle ƙofar ɗakin, dama tun shigowarsa ya kulle ta falon. Ya shiga bathroom ya yi wanka, ya fito ɗaure da tawul, yana goge ruwa da ƙaramin tawul, yana ganin yadda ta wani lumshe idanunta daga fitowarsa. Ya sauke numfashi yana shafa ƙirjin nasa zuwa nipple ɗinsa da suke masa wani irin zut-zut, alamar suna buƙatar a tsotse su sosai. Yau har wata macen ya samu ya rage zafi da ita, amma bai samu nutsuwa ba. Shi fa sai ya shiga headquarter yake samun nutsuwa. Ga wannan headquarter da ke tare da shi ba zai ciyu ba. Yanzu gashi ba kowace mace yake iya tarayya da ita ba. Gara ma ɗan romance, to wannan fa ba shi da zaɓi. In Allah ya taimake shi ya samu wacce ta san darajar abun ma, sai ya fi samun nutsuwa fiye da can ƙasa. Takawa ya a hankali ya isa gadon, ya zauna a gefen Rafi'a, ya ɗora hannunsa a jikinta, ya ɗage rigarta ya fara shafa tausasan cinyoyinta. Ta yi saurin tashi zaune za ta yi magana, ya ɗora hannunsa a bakinsa tare da zame tawul na jikinsa. Antenna ɗinsa ta yi wani zaburarren miƙewa ta kallo sama, kanta sai wani ƙyalli yake yi fara tas da ita. Ta yi sauri ta kau da kanta ta ce, "Wayyo Allah, kai don Allah ka taimaka ka sa wandonka, wannan ai iskanci ne, ni tun da nake ban taɓa ganin wannan abun a zahiri ba, sai dai a hoto ko a wannan kallon a wayar Roma." Mu haɗu da ku a shirinmu na gaba masu sauraro domin ku ji ci gaban wannan labarin naku da yake zuwa muku a taskar Hausa Novels, wanda taku Fauziya Tasiu Umar ta wallafa nake karanta muku. Ina godiya.